الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله في اللغو في أيمانكم، لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. 'Yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawo wannan halaka na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan gidan, wannan masallaci mai tarin albarka wanda yake ƙofar gidan rediyo na Kunyafin da ke Tudun Wadan Zaria. Da fatan Allah ya dace da mu alfarmar Annabi Muhammad. Muna bayani a cikin Suratul Ma'ida, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayani filla filla. A yau kuma bayan can Allah ya mana magana akan wuce gona da iri, guluwi, ya yi mana magana akan yin zankam, watan a lamarin ibada. Allah ya hana mu mu haramta abin da ya halalta ko halalta abin da ya haramta. Yanzu kuma za a koma min babin mu'amala, a shiga cikin al'umma, society, ana samun abubuwa iri-iri, yawan rantse-rantse wanda yake shiga cikin zantuttuka, wanda yake haifar da yaudara da cutarwa. Allah zai hani a kan shi don mu koma mai mu'amala mai kyau. Allah yana gaya mana ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Fa kaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Faman lam yajid fa siyamu 3 ayyam. Dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum wahfazu aymanakum. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, ya la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Yanzu Alqur'ani zai fuskantar da mu min babin mu'amala. Ya ku al'umma musulmi, ku rinka sanin yadda za ku yi mu'amala da junanku. La darara wa la dirara, kada ku cuta, kar a cutar da ku. Kowa ya tsaya a matsayinsa na ɗan adam mai gaskiya wanda ba zai cutar da wani ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana allagu shine irin abin da za ku rinka furtawa ba ku ɗabai da shi komi ba. Misali, da yawa za ka iya ce ma mutum, kai ne kai abu, ya ce wallahi ba ni ba ne Allah. Ko kuma muna ta kiranka baka je, kai ne wane, ce wallahi ni ne. Wannan rantsuwan da ya yi shine Allah yake barrantar da mu, wannan babu laifi. Ko kuma ya ce wallahi baka ji ba, wallahi zai ba faɗin maka magana ne, amma sai ya rantsi wa ya aike shi wannan rantsuwan. To irin wannan rantsuwan da yake zuwa afwal khatir, Allah ya gafara a kan shi. La yu'akhidhukum Allahu billagwi fi aymanikum. Allah ba zai riƙe ku da irin waɗannan rantsuwan da kuka yi shi ba, wanda ya zama muku jiki, jini, ɗabi'a, wanda ba kuna yin shi ba ne da nufin cewa kun kudurta rantsuwa na musamman. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da waɗanda suka biyo su khalafan wa salafan sun tafi akan cewa shine irin rantsuwa kamar mutum ya ce La wallahi, a'a wallahi, ko kuma ya ce na'am wallahi, eh wallahi kaza. Irin wannan shine allahu fi ayman. Watan Allah baya iya mu da rantsuwa irin wannan ya rubuta mana kantara kantanan zunubai, ko kuma a rubuta mana zunubai akan cewa mun faɗi irin wannan. Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah yana kama mutane ne da mene? Da irin wanda kuka kinkima rantsuwa na musamman. Mutum ya zo zai mu'amala da kai ko kuma akan wani abu naka da zai karɓa ya ce wallahi, tallahi, billahi azim. Kaga wannan rantsuwa ne na musamman, wannan shari'a tana kulawa a kai. Amma wanda za a ce an kira ka ba zai ce wallahi ai ba ni kusa ne, a wannan kaga ba ya rantsuwa ba ce ta musamman. Ko kuma baki ce ma yaron nan wallahi na manta ne, wannan shi ma ba na. Amma wanda zai zo ya kinkima muku rantsuwa ko da da Hausa ne ce na rantse da girman Ubangiji kaza, a wannan rantsuwa ce ta musamman, shari'a tana hukunci a kan shi. Amma wancan wanda ya kuka mai da shi magana, gashi rantsuwa ne amma magana kuka mai da shi, la yu'akhidhukum Allah, wannan Allah ba zai kama ku da zunubin shi ba. Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah yana kama ku ne da rantsuwa da kuka yi na musamman. A wajen Balarabe ana rantsuwa ne da wallahi, tallahi, billahi. Sai kuma wani lokaci kaga duk wannan an rantse ne da mai da zatin Allah. Wani lokaci kuma rantsuwa yakan iya zuwa da sifan Allah, kamar yadda Larabawa sukan ce uhibbuka warrahmani, na ina son ka na rantse da girman Ar-Rahman. Hubba Quraishin li Usman, kamar yadda Larabawa Quraishawa suke son Sayyidina Usman Ibn Affan ridwanullahi alaihi. To kaga mutumin da ya ce na rantse da Ar-Rahman, ko ya ce na rantse da mabuwayi, waye yake da sifan buwaya? Allah. Wannan ya zama rantsuwa Allah. To amma akwai kuma wasu abubuwa muƙaddasat ne, amma in kai rantsuwa da ita kuma ba kai ba rantsuwa ba ne. Mutumin da ya zo ya ce na rantse da ɗakin Ka'aba, ɗakin Ka'aba yana da girma a wajen Allah, yana da kwarjini da alfarma a idan musulmi, amma ba rantsuwa kai ba. Wanda zai zo ya ce na rantse maka da shabbaki, shabbakin Annabi Muhammad, shabbakin Annabi Muhammad fiyayyen waje ne da Allah ya halitta a sama a ƙasa gaba ɗaya. Wannan waje ne mai alfarma mai girma a idan musulmi, amma ba a rantsuwa da shi. Allah wanda ya zo ya ce maka to na rantse da littattafan malaminmu ko da ƙur'anan malaminmu, shi ma ba rantsuwa ba ne. Amma inda mutum ya zo hali biyu ne ake saɓani. Wanda ya zo ya ce maka na rantse da Annabi Muhammad, a wajen jumhurin malamai ba ta zamo rantsuwa ba, ka dai faɗi Annabi Muhammad ka samu mun masa salati. Amma Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce yan'aqidu bihi al-yamin. Idan ka zo kai rantsuwa a mazhaban Imamu Ahmad a fatawansa, sai kawai sai ka ce da Annabi Muhammad kai ya ce yan'aqidu bihi al-yamin, wannan rantsuwan naka za a karɓe ta a shari'a. Allah. Sai haka nan wanda ya zo ya ce na rantse da Alƙur'ani, mas'ala khilafiyya. Da yawa waɗanda suka tsaya suka kalli Alƙur'ani a matsayin shi na sifa ce ta Allah, kalamullahi ne, sifan Allah ne, kamar mu a aqidan mu ta ahli sunna wal jama'a al-haqqa, wata ahli sunna wal jama'a ta gaskiya, a wajen mu Alƙur'ani yana matsayin kalamullahi ne, don haka sifan Allah ne. A to wanda ya ce ya rantse da Alƙur'ani kamar ya rantse ne na rantse da Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Qudus Allah, don haka yan'aqidu bihi al-yamin, shi ma rantsuwa yana kaiwa gare shi. Wanda ya rantse na rantse da shaihi na, ba ta zama rantsuwa ba. Na rantse da ustazuwa na da littattafan shi, dukka ba rantsuwa ba ne. Allah. To a ina za mu samu rantsuwa? Man kana halifan, in ji Annabi Muhammad, falyahlif billah. Wanda ya ce zai rantsuwa ya rantse da girman Allah. In ka ce na rantse da Allah ko na rantse da Ubangijin da ya mahallicin sama da ƙasa, daman mun san ba wanda ya yi wannan sai Allah, kuma yana daga cikin sifat na Allah. Don haka wannan ya zama rantsuwa a shari'a. Ina fata mun fahimta. Don haka Allah yake gaya mana la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Irin rantsarantse da kuka yi kuka mai da shi magana, Allah baya kama ku da wannan.
Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah yana rantsu, yana kama ku ne da laifin rantsuwa wanda kuka yi na musamman, watan kun yi shi ne special akan wani abu, to wannan sai Allah ya kama ku da shi. Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. To idan kuka yi rantsuwa na musamman, ya rantse da girman Allah, ya rantse da wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda numfashi na ke ga zatinsa, kaga rantsuwa ne na musamman, sai ya zama na bai abin ba, to wannan yayi kari, karin nan nashi ko sai ya ɗauki hukunci a shari'a. Menene hukuncin shi? Alqur'ani ya ce fa kafaratuhu it'amu asharati masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum. Shine ka fara rantsuwa ka ciyar da mutane 10, isassun mutane, ba ka tara yara 'yan gutsu-gutsu ba, a'a, mutum wanda ya kai hukuncin shari'a, mace ko namiji, ka tara suka ciyar da su. Allah a fatawan a'imma da dama suka ce in ya tara mutane 10 ya ciyar da su abincin rana shikenan. Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya fatawa ya ce la, idan ya ciyar da su abincin rana sai ya ciyar da su na dare. Sayyiduna Hasan al-Basri da Ibn Sirina, Allah ya kara musu yarda, su kuma suka ce a'a, in ya tara su ya auna tiya tiya, sa'i, kowa ya auna mar tiya ɗaiɗai shinkafa. In muka gan shi na da ɗan ƙalelenuwa haka, mai hali ne, sai mu ce musu to auna musu 'yar gwamnati, saboda gobe ya kiyaye shari'a. Ba za mu ce ya auna musu 'yar Hausa ba, saboda shari'a tana mana haka ne don mu gane mahimmancin taka hurumin shari'a. Shikenan in ya auna musu tiya ɗaiɗai shikenan Allah. Amma batawan Sayyidina Umar bin Khattab da jamharatun minan tabi'in har ya zuwa Khalaf ma sun tafi akan cewa a'a, in ya auna mudu ɗaiɗai ma, nisfu sa, in ya auna mudu ɗaiɗai ma ya ba su yayi. Amma fatawan malaman farko ya fi sauƙi, shine wanda in ya dafa abinci ya zo ya ciyar da su waɗannan adadin shi kenan ya yi kafaran wancan rantsuwa kenan. Fa kafaratuhu it'amu asharati masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum, daga tsaka-tsakin abin da kuke ciyar da iyalinku. Kenan ba za ka ɗauko masara ba, ba za ka ɗauko shinkafa 'yar gwamnati ba, sai ka ɗauki 'yar gari. In kuma talaka ne almajiri, sai mu ce to ciyar da masara. Ina fatan an fahimta. Amma in mai hali ne, to an fi so ya ciyar da menene? Ya ciyar da 'yar gwamnati, amma ba an tilasta mishi ba ne. In ko din mai hali ne sai ya ce a'a, shi zai ciyar da tsaka-tsaki ne, ya zaɓa, ya yi a shari'a. Mimma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum, ko kuma a'a, ku yi musu mene? Ku tubatar da su. Ga sallah ya zo, sai mutum ya irin kantar rantsuwa irin wannan, kuma bai cika abin da ya faɗa ba, to ka fara shi ya ba mutum 10 kayan sallah, sai ya yi musu sutura sababbi. Sai a duba a gani, in so samu ne ka haɗa da maza da mata. Kaga mata kowace akalla ka yi mata turmin zani, ka bata kuɗin ɗinki ko namiji kuma sai a zo a duba a gani. A turmin zani ba ma ce ka ɗauki roba roba ba, ba ma ce kuma ka ɗauki babban ba, sai mu ce ka ɗauki wax mai kyau ɗan tsaka-tsaki, wanda kila bata wuce 8,000 8,000 zuwa 10 ba. Allah, kaga 100,000 ta ja nan. Ina fatan an fahimta. Ai haka shari'a take yi, sai ta ladabtar da mutum, sai ga ya shiga taitayin shi. Gobe in ya ga wani zai kantara rantsuwa irin wani, ce mari a hankali, baka da 10,000, baka da 100,000. Na fata an fahimta. In maza ne fa, to ba za mu ce mishi sai ya sa shadda, ya yi musu shadda gezna ba, kamar yadda ba za mu ce mishi ai ya mene, ya musu dan Madina ba. Ai dan Madina garin manzan Allah ne fa, ƙwarai, Allah ya kara mana san ma'aiki. Amma dai shadda za a saman musu mai kyau, ko da yar 3,000 3,000. Kaga ba dai ɗan kuɗin su ɗaya da ɗan Madina ba, ba mu kuma kai shi can ba. Don haka mutum 10 a yi lissafa, kila kowanne wani ma zai ce ai ni na fi son da babban riga, kaga zai ci yadi 10 kenan. Yawwa, wani kuma zai iya karɓa in aka ba shi haƙuri, kawa girman Allah ka yi haƙuri, yadi 5 ma ya ishe ka Kano, kaga wani riga da wando ko Kano State, kaga shi kenan. Ina fata an fahimta. Haka shari'a take yi. Ka saba ma Allah, sai a yi maka mene? Punishment a jikin yan uwanka. Gobe sai ka ga yana ɗari ɗari, ba zai ƙara taka dokan Allah ba. Au kiswatuhum aw tahriru raqaba, ko kuma ya yanta wuyaye.
Watan ya yanta baiwa, ya je ya nemi baiwa. A wajen jumhurin malaman musulunci, bai wannan ko Kirista ce ko ba Yahudiya ce ko wacce ce, ya yanta ta, in Allah ya sa ta karɓi musulunci shikenan. Sabanin wane? Imamu Shafi'i ridwanullahi alai. Imamu Shafi'i shi ya ce a baiwan ma, ko ka samu baiwan, sai mu ce je ka nemo mumina. Kenan ko a musulman ma ba wanda ta kasance fitsararriya ba, sai an samu mumina mai kula da shari'a da ibada, ita za ka yanta. Ina fata an fahimta. Amma jumhurin malamai sun ce in dai baiwa ce ya yanta, kowace iri ne ta yi, ba ma sharaɗin cewa dole sai musulma. Ina fata an fahimta. Allah au tahriru raqaba, faman lam yajid fasiyamu salasati ayyam. Wanda bai samu waɗannan ba to yayi azumin mene? Yayi azumin kwana 3. Allah, Abdullahi ibn Abbas da Ubay ibn Ka'ab, su manzo Allah ya karantar da su ne faman lam yajid fasiyamu salasati ayyamin mutatabi'at. Manzo Allah ya ce ne a ya karantar da su wanda duk bai samu wannan ba to yayi azumin kwana 3 a jere. In ya ɗauka Litini, Talata, Laraba zai ije. In ya fara Laraba, Laraba, Alhamis, Juma'a zai ije. Dole sai ya yi su a jere. Allah. Amma jumhur wa ala ra'asihim Imamu darul hijra, imamuna Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce a'a. Shi a wajen shi ya ce duk malaƙurra'un Madina sun karanta ne faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam zalika kafaratu aymanikum, ba su kawo kalmar mutatabi'at ba. Don haka mu za mu ce ne azumin kwana 3, in ya so ya ɗaya a farkon wata, ya na biyu a tsakiyar wata, ya na uku a ƙarshen wata, ya dai samar da azumi guda 3 ake buƙata a shari'a, sai ya zamo kafara na wancan abin da aka ce mishi yayi ya kasa, na sai ya zamo kafarar rantsuwan shi. Allah, Imamu Abu Hanifa, Allah ya kara masa yarda, ya ce Allah, Abdullahi ibn Mas'ud ra'asul madrasa wa Imamu ahlil Kufa wa madarisiha. Dan haka Imam Abdullahi ibn Mas'ud riwaya qira'an shi muke ɗauka. Dan haka fa man lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin mutatabi'at. Don haka shi a mazhabin Imam Abu Hanifa dole sai ka fara rantsuwa sai ka yi shi kwana 3 a jere. In ba haka ba zai ce a'a, ba wannan ba kayi ba ne based on yadda manzon Allah ya karanta. Domin su madarasan Hanafiya gaba ɗaya ta an tsotso ta ne, an sama ne watan makarantar Abdullahi ibn Abbas ibn Mas'ud ne da ta cika ta timbatsa aka samar da ita. Domin shi za ka samu tsakanin shi da malamin shi Abu Hanifa da malamin shi Alƙama, za ka samu mutum ɗaya ne. Shi kuma almajirin Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai zuwa Abdullahi ibn Mas'ud mutum guda. Kaga madarasan Abdullahi dan Mas'ud ne, shi yasa sai ya fatawa da wannan. Don haka shi a mazhaban Imamu Abu Hanifa dole azumin kwana 3 a jere, in ba haka ba kuwa ba ta yi ba. Allah, zalika kafaratu aymanikum, zalika almusharu ilayhi, shine wancan rantsuwan da kuka yi ba. To kafaratu aymanikum, in kuka yi waɗannan abin da shari'a ya jero ko kuka yi ɗaya daga ciki, to kafaratu aymanikum shine kafara ta rantsuwanku. Allah, ayman jam'u ne na yamin, yamin shine rantsuwa, jam'un shi ayman. Daman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wal yaminu ala man ankara, ko albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankara. Wanda ya ce abu kaza to shi zai kawo hujja, wanda kuma ya yi inkari to yayi rantsuwa. Ina fatan an fahimta. Kaga al-yamin jam'un shi ayman. Zalika kaffaratu aymanikum idha halaftum. Allah ya ce wahfazu aymanakum, ku kula da rantsuwan nan naku, kuma ku kula. Dan haka kun ji ka'idoji yanda ake bi. Allah, to a shari'a muna da wata rantsuwa sunanta gamus. Allah, menene gamus? Galiban tana shiga ne a harkan kasuwanci. Mutum ne ɗan kasuwa zai zo zai siyar maka da abu, ya ce wallahi tallahi billahi na rantse da Allah abin da na ci bai wuce kaza ba, kuma ƙarya ne. Ko kuma ya siyar maka da abu ya zo ya ce wallahi abu kaza kenan. Ko kuma a'a, ta zo ne ta siyan maka, ai na siyan maka ne, in ka zo ka biya kuɗin. Nawa kika siya? Ta ce wallahi kaza ne, ta ƙara da rantsuwa. Wannan rantsuwan ana kiran shi gamus. Ko kuma a'a, ba a kasuwanci ba, ya zo zai yaudare ka a wani abu, ya rantse maka da girman Allah ko ta rantse maka da girman Allah, shi ma sunan shi gamus.
Duk rantsuwa wanda za a jefa mutum cikin wani yanayi, shari'a tana kiran shi gamus. Wannan rantsuwan shi kuma ba kafara irin wannan yake gare shi ba. Shi kafaran shi wannan rantsuwan a shari'a yana daga cikin min akbaril kaba'ir, yana daga cikin manya-manyan zunubai. Don haka kafaran shi istighfari mai yawa. Shi yasa Allah yake cewa innal ladhina yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhum Allah wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Wannan ayar da take Allah yake ambatanta a cikin suratul Ali Imran tana magana akan 'yan kasuwa da masu rantsuwa don su yaudari al'umma. To waɗannan ranar tashin alkiyama Allah bai magana da su, bai tsarkake su, kuma azaban Allah mai raɗaɗi ya tabbata a gare su saboda yaminul gamus ne. Allah a hadisai, akwai hadisai da dama wanda sayyidina Abu Musa al-Ash'ari ridwanullahi alai, a immatu siha suna ruwaitowa daga gare shi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa thalathatu la yukallimuhumullah wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Manzo Allah Abu Musa al-Ash'ari ya ce mutum uku Allah bai magana da su, bai tsarkake su, bai kula su, sannan azaba mai raɗaɗi yana daga gare su. Daga cikin su akwai mai yin rantsuwa dan siye ko siyarwa na ƙarya. To kaga ashe mummunan abu ne. Dan haka Alƙur'ani ke cewa wahfazu aymanakum, ku kula da rantsarantsan ku, ku daina zamowa masu tafkar yawan rantsuwa. Kuma yawan rantsuwa alama ce ta maƙaryaci, alaman maƙaryaci alama ce ta mayaudari, alaman mayaudari alama ce ta mutum mutumin banza ne. To kun ga ya kamata mu tsara mutuncinmu, mu tsara imaninmu, mu tsara addininmu daga yawan rantsarantsi. Ko ɗanka ne za ka yi mashi abu, kakka yarda ka saba mishi da rantsarantsi. Haka nan kakka saba mishi da alkawari ka saba. Baba ka siyo min jirgi, ka ce a'a sai dai alewa. In ka ce to, ka yi alkawari, idan fa baka zo da shi ba yana nan a zuciyar yaron nan. Don haka in ya ce a'a zan siyo maka kaza, sai ka ce ka siyo min kaza, sai ka faɗi wanda za ka iya. Amma kakka yadda ka rinka saba ma yara da alkawari kuma baka cikawa. Kullum a wajensu yana tabbata kenan saba alkawari ba komi ba ne. Kana musu tarbiyya suna tasowa a mugun yanayi. Sannan kuma kullum suna ganin ka mai, idan suka taso suka ji Alƙur'ani na zargin wanda bai cika alkawari, za su ɗauki ubansu a mutumin banza ne ashe. Kaga ba abu ba ne na ƙwarai ashe. Allah ya gyara mana. Don haka Alƙur'ani ya ce wahfazu aymanakum, ku ki kula da rantsuwar tsohon kuwa, wanda yake gamus ne da wanda ma ba gamus ba mai kafara, duka ku kula, kar mumini ya zama mai irin wannan ɗabi'a. Kadhalika, haka nan, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah yake bayyana mana ayoyin shi filla filla, kamar yadda yake ƙara mana bayani dalla dalla, la'allakum tashkurun, ko watakila kwa dawo ku gode, ku ga irin ni'imomin da Allah yake muku, yadda Allah yake so mu zauna a cikin al'ummarmu babu yaudara, ba cuta, ba cutarwa, ba azabtarwa, ba komi. Mu zama mu yardaddu ga wanda zai siya da wanda za mu siya da wanda za mu kulla da shi da wanda zai kulla da mu, kowa tsakanin mata da miji babu yaudara, ba ƙarya. Wannan shine babban manufan shari'a. Allah ka tabbatar mana da shi a cikin al'ummar mu, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya gyara ɗan adam hissan, watan an gyara ɗan adam hissan, aka zo aka taɓa shi a ma'anawi, watan an gyara shi, an hana shi mu'amala mummuna a ayoyin baya. Yanzu an zo nan an ce ma ɗan adam kar ya zama mai yawan rantsa-rantsa don kar ya zama mutumin banza. Sannan kuma yanzu an dawo za a fitar ma da ɗan adam wasu nau'in abubuwa wanda suke cusar da rayuwan shi duniya da lahira. Wa'innan abubuwa suna da muni in suka taru ga ɗan adam. Ya ayyuhal ladina amanu, Ya ku mummunai wanda kuka yi imani da Allah, kuka gaskata Annabi Muhammad, kuka yadda Alƙur'ani shine littafin shari'a da sunnan Annabi Muhammad. Innamal khamru wal maisiru, lallai giya da caca, wal ansabu da bautan gumaka, wal azlamu da lido ko karta ko abin da ya yi wannan, rijisun min amali shaitan, ƙazanta ne, ɗabi'a ce, aiki ne, wahayi ce ta shaiɗan. Don haka fajtanibuhu, ku nesance shi kwata-kwata, la'allakum tuflihun. In kuka watsar da waɗannan abin, tabbas za ku samu babban rabo. Allah, wannan aya ta taɓa rayuwar ɗan adam, ta taɓa abin yana da alaƙa da society da garin da ɗan adam yake zaune. Na farko dai Allah ya kira masu imani ya ce innamal khamru, giya. Allah, ita wannan giya lokacin da ta zo za ta sauka a Alƙur'ani, akwai abin da malaman usulul fiqh suke kira, ko malaman qawaidul fiqhiyya suna kiran shi at-tadarruj at-tashri'i. Watan shari'a idan ya lura ɗan adam ya saba da abu jidadin, to sai a raba shi da abin a hankali a hankali. Larabawa sun saba da giya irin saban da al'umman Hausawa suka yi da fiya wata. Haka Larabawa suka yi da giya. A ɗaki giya, a gida giya, a hanya, a kasuwanni giya, a duk inda suke giya ne. Sun mai da shi ruwan sha, babu bambanci da wannan. Da shari'a ya zo zai taɓa shi, sai ya taɓa shi da hikima. Don ya mene? Don ya nuna maka idan za ka kau da mummunan abu ba gaggawa ake yi ba, ana bi a mataki-mataki ne. Ummul Muminina Aisha tana cewa abu biyu da Ƙur'ani ya sauka lokaci ɗaya kawai ya ce haramun ne, ta ce da Larabawa ba su mene ba, ba su yi musulunci ba. Na farko ta ce giya, haka nan abu na biyu zina. Ta ce da lokaci ɗaya shari'a ya haramta, to da ba su bari ba. Shi yasa idan ka dunga ƙirga auratayya auratayya a Suratin Nisa, za ka samu auratayya kusan 10 sha kaza wanda shari'a ya ɓata kafin ya haramta zina. Matakai iri-iri waɗanda duk auratayya ne na banza, zina ne amma da wani kala, sai aka dinga rage su, aka dinga rage su kafin a ce menene, kada wala ta ƙarabu zina. Ina fata mun fahimta. Allah, to ta ina aka fara da giya? Allah ya fara da giya ne tun daga Suratul Nahl. Wa min thamaratin nakhili tattahiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Wannan ayar ta zo, amma da ta zo tana magana akan abin da mahaɗin da ake haɗa giya, sai bata mai da shi mummunan abu ba, sai aka soke shi ta gefe. Fuqaha sahaba tun daga nan wasu sai suka fara kyaman giya, tunda akwai wani abu wanda shari'a ya ɗan soka daga ciki, sai suka fara ƙaurace ma giya, suka fara bari. Sai daga nan wasu suka ci gaba da shan giya. Sai wasu Ƙur'ani da ya ƙara zuwa sai ya zo mana, sai ya zo cikin Suratul Baqara, sai ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Da aka zo sai aka ce suna tambayan ka a giya, ka ce fihima ismun kabirun, akwai zunubi mai girma a ciki, kuma wa manafi'u lin-nas, akwai kuma amfani, amma wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, muninta yafi kyanta kyau. Da yawa da gaske sai suka ce a a a, to ai bari mu barta, bari mu barta. Allah, da aka ƙara tashi sai aka ƙara dawowa Suratul Nisa'i, sai aka ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Kar ku yarda ku rinka shan giya yayin da za ku yi sallah, ku bari sai a wani lokaci can da bata. Kaga a can an rage wasu da dama daga ciki mafi yawa suka ce a to ai don haka ma ba wai lokacin sallah ba, mu mun barta. Wasu kuma suka ce a'a, za mu barta amma lokacin sallah ne kawai ba za mu sha ba. Na fata an bayyana. To bata samu jawabi na ƙarshe ba sai a wannan ayar da Allah ya zo Suratul Ma'ida ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wannan ayan tana sauka sai na Umaru ya kabbara ya ce Allahu akbar, intahaina ya rab.
Ya Ubangiji, mun amsa kiranka, mun bar giya kwata-kwata. Masu riwaya suka ce haka muka rinka ganin ana diddilar da giya tana gangarowa ta bayan gidan mutane yadda ka san ruwa tana fita daga sauka wannan aya. Allah. To nan Alƙur'ani in muka lura ya tarar da giya, ya ce innamal khamru, ita kanta giya, wal maisiru, da caca. Giya tana cutar da mashayinta, tana cutar da al'ummar da suke mashayi ke rayuwa a gare su, ta inda zai zo in ma ya barar ko ya halakar ko shi a halaka shi, kaga an samu cutuwa. Wal maisir, caca ta cutar da mai yinta, ta cutar da yaran al'umma, kaga za ta cutar da society. Wal ansabu, bautan gunki yana lalata tunanin mai tunani, yana mai da ɗan adam koma baya, ya zamo kamar mara amfani, bai can Allah ya karrama shi, kaga tana cutar da al'umma. Sannan wal azlam, gidan lido ko hot ko karta ko wani abu da yake da wannan wanda ake sa kuɗi ana yin shi, shi ma nau'i ne na cuta da yake cutar da tattalin arzikin al'umma. Don haka Allah ya tattara su gaba ɗaya. An gama gyara ɗan adam a zuciyarsa da ɗabi'ansa, to yanzu mu dawo mu gyara shi a mu'amala. Don haka Ƙur'ani ya ce rijsun, watan ƙazanta ne, min amali shaitan, aikin shaitan ne, kuma kun san shaitan maƙiyinku ne. Inna shaitana lakum aduwwan aduwwan fattakhizuhu aduwwa. Shaitan lallai aduwi ne naku, dan maƙiyinku ne, don haka ku riƙe shi a babban maƙiyi. To ya za ku yi ku koma kan ayyukansa? Kaga wannan kenan. Allah. Idan muka duba min janibi ilmin usul, giya a wannan ayan ya kira ta rijisun, bai kira ta da mene ba, bai kira ta da najasa ba. Kalimatun rijis la ya'ani giya cewa najasa ce. Ina fata an fahimta. La ya'ani cewa ba yana nufin giya ta najasa ba ce, domin dole ne mu bambance, akwai bambanci tsakanin najasa da ƙazanta. Ƙur'ani nan ya kira ta rijisu domin kalmar rijisu yana zuwa da ma'anoni da yawa, dilalatuhu zanniya, zai iya zuwa wani lokaci, zai iya zuwa da ma'anan najasa, amma dai ya fi zuwa da ma'anan ƙazanta, zai iya zuwa da ma'anan kuma azaba. Alƙur'ani ya ce wa yaj'alu rijsa 'ala alladhina la yaqilun. Kaga a nan Allah yana sanya azaba, ar-rijsu a nan azaba. Dan haka fajtanibu rijsa minal awthan. Kaga a can ma rijsu ba ana maganan gunki ne, ba ana maganan a cewa najasa ba ne. Allah. To a nan ya za mu yi mu gane ma'anan bambanci tsakanin najasa da ƙazanta? Misali, kana da fitsari, bittifaqin a'immatul muslimin khalafan wa salafan akan cewa najasa ne. In ya taɓi rigan mai sallah ko ya sallah bayi da sallah, sai ya gyara. Amma kana da me? Majina. Majina inda da mutum zai kaki a jikin shi ya sallah da shi, sallan shi ta inganta, saboda majina ba najasa ba ne, amma kuma ƙazanta ne. Ina fata mun fahimta. Don haka ƙazanta ba yana nufin najasa ba ne, amma najasa ko za ka ga abu ne wani abin kyama ne, kuma zai iya zamowa ƙazanta, kamar kashi. Najasa ne kuma ƙazanta ne a lokaci guda, amma majina ƙazanta ne ba najasa ba ne. Ina fata mun fahimta. Shi yasa saɓani yake haddaga yiwan watan fiya na ruwan maniyi, shin najasa ne shi ko ƙazanta ne? Idan ka ɗauki hadisin da Ummul Muminina Aisha take cewa kankarewa ne, kankarewa in ya bushe a jikin rigan mayafin Annabi ake yi, kaga yana nufin ƙazanta ne. Idan ka dawo riwayan Muslim, shine abin da mazhaban Imam Malik suka ɗauka, wankewa ake yi, najasa ne. Na fata mun fahimta. Allah. To a nan yana nuna mana kenan giya idan tana ruwan giyanta tsuranta ba najasa ba ce. A yaushe giya take zamowa giya ce tsantsagwaro? Yayin da ta shiga cikin ɗan adam ta zamo najasa a nan ƙata'an. Amma in ga ruwan giya a kwalba, ko tana kwalbanta, ko mai sallah ya taɓa kwalbanta, ko kuma aka zuba mishi ruwan giya a jikin rigan shi ya yi sallah, a'a, sallan shi ta inganta, domin ruwan giyan ba najasa ba ne. In ta shiga cikin mutum ne take najasa. Don haka abin ban mamaki da mutanenmu suka yi ta saɓani lokacin corona ɗin nan, Akan cewa abin da ake fesa ma mutum a hannu, bai sunan shi ma? Sanitizer. Wannan sanitizer ɗin wai shi ana haɗa shi da giya da wane ne? Ya za a yi mutum ya yi alwala zai sallah a fesa mishi a hannu sannan ya shiga? Allah, to menene a ciki? Giyan kanta, tsuran giyan, ruwan giyan ma ba wai an haɗa ta da wani abu ba, ba najasa ba ce algaftu ma. Yaushe giya ke zama najasa? In tana cikin ɗan adam. Amma duk mai sallah yana sallah aka watso ta ta zuba a jikin shi ya sallan shi, sallan shi ta inganta algaftu ma. Allah, baka ga fuqaha'ul malikiyya ba? Idan da za a haɗa giya a ce za a yi butu, mene butuku ne ko mene ne? Eh, burkutu ne, saboda mu san shi batun muna yara. Burtuku ko burkutu, aka yi wannan giyar burkutu din, aka haɗa shi aka yi shi wanda za a gan shi ana dafa shi fari kaman yanayin kunu ko waɗin. A mazhaban Imamu Malik, da za ta tsinke ta ƙi zama giyan sai ta zama kunu, a nan menene? Ta zamo halalun sa'ihun, zuba mata suga ka ɗiba abin ka sha, ta zamo kunu. Don haka ba tsuranta haka ba najasa ba ce. Yaushe take zama najasa? In ta shiga cikin ɗan adam. Shi yasa wannan ayan da ya ce rijisun ba yana nufin ƙazanta ba ne. Ina fatan an fahimta. Don haka sanitizer ba komi ba ne. Allah, akwai turare ma in ana so ya yi ƙanshi akan sa mishi giya. Shin mai alola ya fesa ya sallah? Ƙaɗan ya fesa ya sallah, domin ba najasa ba ne ya fesa. Shi a zaton shi ya fesa abu ne mai ƙanshi. Don haka a wajen malaman fikihu ba najasa ya fesa ba, don haka in yayi sallah, sallan shi ta inganta. Don haka sanitizer bai da alaka da alolanka, ballantana ya taɓa sallanka. Ina fata mun fahimta. Allah, wannan kenan. To ta ina ne malamai, mene hukuncin giya a malaman musulunci? Giya bittifaqin a'immatul muslimina akan shan giya haramun ne, haramun ne. To Allah, menene dalilin? Shin wannan ayan mujarradin Allah ya ce rijisun fajtanibu shi yasa ta zama? Malamai suka ce ba dalilin haka ba ne. Akwai wasu dalilai a nan da yasa shan giya ya zamo haramun. Abu na farko da za mu lura, Allah ya ce innama. Malaman balaga sai su ce maka duk inda kaga kalman innama, to wannan wani hanya ne ana son a yi hasru ɗin watan nan abin ita kaɗai tana da wani hukunci na daban da shauransu. Kenan giya ba hukuncinta ne hukuncin madarar sakodayin ba, ba hukuncinta ne hukuncin totolin ba, ba hukuncinta ne hukuncin sholi ba, ba hukuncinta ne duk wa'innan ababen mayan suna da hukuncin ijtihadi ne, amma giya nassi ne mansusun wahayun ilahi shi ya haramta ta. Ina fatan mun fahimta. Kaga wannan kenan. Abu na biyu, an yi abafinta da mai bautan gunki. Bautan gunki bittifaƙin malamai akan haramun ne, Alƙur'ani ya haramta, hadisan Annabi Muhammad sun haramta shirka. Gashi an ce innamal khamru wal maisir. Ina fatan an fahimta. Wal ansabu, ga ta an yi akafinta da caca, an yi akafinta da bautan gunki. Abu na gaba shine mene? Fajitanibuhu. Wannan amru ne, umurni Allah yayi, wannan amrun kuma yadullu alal wujub. Dan haka ƙara'in aka dunga kalla, malaman usulul fiqh suka tabbatar da cewa lallai lallai giya haramun ce, haramun ce a tsuranta. Don haka duk abin da aka jingina a jikinta za ka ga mummunan abu ne a musulunci. Caca ya cutar da wanda aka yi da shi, ya cutar da wanda yake yi, ya cutar da tattalin arzikin al'umma, ya zamo barazana ga tattalin arzikin ƙasa ma. Kaga haramun ne, zai halaka dukiyar al'umma. Sannan in ka duba bautan gunki, ƙazantan shi ya yi yawa. Ɗan adam ɗin da ya je ya ɗauko abu ya wannan ya bauta ma ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, bai ji bai gani bai iya amfanar da kai da komi. Hankalinka ya fi nashi, sai ya zama da kuma ka dukar da kanka kuma kana bauta ma wannan abin. Kaga koma baya, an walakanta hankali wanda Allah ya girmama. Sannan Whot, lido, waɗannan ababen su ma hanya ne wanda suke barazana ne ga tattalin arzikin al'umma da cutarwa ga al'umman musulmi. Shi yasa Allah ya ce rijisun, duka ƙazanta ne, fajtanibuhu, ya wajaba mu nisance su. Waɗannan su ne hanyoyi, wasu daga cikin hanyoyi, lura da lokaci, wanda shari'a ta bi ta haramta mana kalman giya. Watan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata tsinuwa 10.
Allah ya tsine ma mashayinta, Allah ya tsine ma ɗan dakonta, Allah ya tsine ma mai sai da ita, Allah ya tsine ma dillalinta, Allah ya tsine ma mai tatse ta. Duk waɗannan haka manzon Allah ya lissafa, ya ce duka tsinannu ne gaba ɗaya. Bal a wani riwayan ma cewa yake duk wanda ya sha ta duniya ya maimaita ya maimaita ci da lahira har abada. Kaga wanda Allah ya yi a aljanna ba zai sha ba ke. Ina fata mun fahimta. Don haka Allah ya ce fajtanibuhu, lallai ku nisance su waɗannan muyagun ababen. Kwata-kwata suna lalata mutum, su lalata al'ummansu da garuruwansu da ƙasarsu, barazana ne ga tattalin arzikin ƙasarsu. Inda za ka gane giya na da alaƙa da tattalin arzikin ƙasa da duk wani crimes, duk wani miyagun laifuka. Ƙasan Turkey, Rajab Erdogan da ya zo yana son ya rage mayagun laifuka a ƙasan shi, sai ya ce ya gane galiban miyagun laifuka a ƙasan Turkey yana faruwa ne cikin dare. A dare kuma lokacin aka fi shan mene? A afwan, da farko ana ta samun crisis ne na irin na crisis irin waɗannan miyagun laifuka daga safe zuwa dare. Sai ya ce ya gane giya yana daga cikin musabbabi, sai ya ce ya hana shan giya daga safe zuwa dare. Yana yin wannan sai ga al'umman ƙasan abubuwan sun fara dawowa, kai ka ce wasu halittan ne kuma aka halitto ba da wannan ba. Sai ya ce ok, to in dai giya ne ke mana haka, mun ƙara mai da ita, mun zunkuɗa ta ba farkon dare ba sai ta kai tsakan dare. Kaga an kai hanyar mene? An sai ga Turkiya suna dawowa kan hanya, ba fashi, ba yawan kashe-kashe, ba hatsarurruka, ba sace-sace, ba munanan ɗabi'u ma na 'ya'yansu da shauransu. Kaga kenan ita ce ummul khaba'is, ita ce watan duk wani fitintunu giya tana mai da ita wannan. Shi yasa shari'a ya haramta ta. Dan haka fajtanibuhu, ku nisance shi, ku nisanci waɗannan miyagun ayyukan, la'allakum tuflihun. Allah ya ce in kun nisanci waɗannan tabbas za ku samu babban rabo. Allah ka sa mu samu. A minti 6 ba da ɗan shawara. To shi ke. To bari ya karanta ayat sai.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر والأنساب
الخمر والميسر.
في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Alhamdulillah, lura da lokaci za mu amsa tambayoyi. Abinda muka sani mu amsa, wanda ba mu sani ba mu je mu tambayo malamanmu.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin.
A mai tambaya ta farko, bayan ya yi gaisuwa da addu'a na saka malam da alkhairi, yake cewa menene hukuncin wanda mai azumin da ya yi mafarki da rana?
To amin, Allah ya saka. To, hukuncin mai azumi in yi mafarki ya fitar da maniyi, kuma maniyin nan ya yi ko ta wani hanya ne, ko da mai aure ne ya yi mafarkin yana saduwa da iyalin shi, da ya farka ya gan shi ga maniyi a jikin shi, ko mace ne ta yi mafarkin haka tsakaninta da mijinta ta farka ta gani, ko kuma a'a ta wani hanyar ne ya zamana maniyi ya fita a jikin shi, in ya tashi abin da ke kan shi kawai ya yi wanka, ya yi alola, in lokacin sallah ne ya je ya sallah, amma azumin shi na nan babu komi a tare da shi insha Allah. Allah ya samu dace.
Allah saka da alkhairi. Mai tambayar na biyu yana cewa a me hukuncin wanda ya kwanta barci ba a ga watan Ramadana ba, sai da safe tashi ya ji an ce an waye gari da azumi?
Wanda ya kwanta bai tsaya an ga watan Ramadana ba, ya je bacci ya ɗauke shi har ya wayi gari. Yana wayiwan gari ya ji an ce mai alfarma sarkin musulmi ya sanar da ganin wata, duk al'umma sun tashi da ganin wata. To shi haramun ne a gare shi ya ci abinci, zai riƙe bakin shi ne tun daga nan yanda masu azumi suke yi sai ya kai ƙarshe, sannan in Allah ya kai mu bayan Ramadana sai ya rama azumi ɗaya. Wannan shine hukuncinsa. Allah ya samu dace.
Tambayar ta uku yana cewa dan Allah malam, menene hukuncin wanda yake siya da sayarwa a shago akan maganar canji, Shin wanda ya zo siyan kaya ne zai je ya nemo canji, ko wanda aka siya ne a hannunsa ya kamata ya je buƙatar neman canji?
To Allah ya samu dace. Me mutum ne ya zo shago zai siyayya, sai ya zo ya ce zai siyayya, kila ya zo da ₦1,000, ya siyayya ₦300, sai ya zama da ba canji. Ko mai 500 ya siyayya ₦100 ba 400, ko abin a ₦100 ma aka yi siyayya ₦70 ba 30, ko an yi na 30 ba 70 din. To wane ne a haƙu da ya nemo canji? Wanda ya fi cancanta, dukansu kowanne yana da shi, amma wanda ya fi cancanta ya nemo canji shine wanda ya zo siye, saboda wannan yana zaune ne da abin shi. In kana buƙata zo ka siya, in ka tafi wani zai zo ya siya. Kai kuma bukatuwanka da na matsanancin bukatuwanka ya zo don ka karɓi wannan. Zai iya yiwuwa shi ya zamo mishi riski, in ya tashi ya je nemo canji ya bar ma wane wajen dukiyansa, ƙila ba yi da yaro, ƙila ba yi da kaza, ba zai iya yiwuwa. To shari'a ba za ta yadda ya bar kan ciyayyar ₦30 ya bar dukiyan shi na ₦30,000 ba, kuma ƙila wanda ya zo siyayyen nan baka san shi ba, bai san ka ba, kaga za a samu cutarwa a nan, sai ya je yi. Wani lokaci kuma shari'a za ta duba, ƙila wanda ya zo siyan nan baƙo ne, ko tsoho ne, ko mace ce, ga yaro ga nauyi, shi kuma ƙila da zai leƙa ya ma ɗan uwansa magana da Allah ba ni canji, zai iya bashi. To a nan ya kamata min babin ihsani, kyautatawa ne shi nashi, sai ya nemo canjin a makwabtan shi ba tare da ya bar shagon ya bar ma wannan mutumin ba. Sai ya zama na in an samu sai ya ba wannan, kaga ya siyar masa kuma ya masa mu'amala da kyakkyawan abu. Kuma shi wannan mu'amala da kyakkyawan abin da kyakkyawan siyayya, a wajen siyayya kai ma mutum kyakkyawan mu'amala abu ne wanda shari'a yana so, ko ba ga ɗan uwanka musulmi ba, duk wanda ya zo wajenka. Alƙur'ani ya ce wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, ku rinka kyautata ma mutane, Allah yana son masu kyautatawa. To Allah ya sa mun dace, Allah ya gyara mu'amalar mu.
Allah saka da alkhairi. Malam, mai tambaya ta gaba yana bacin yayi addu'a yana cewa da Allah menene hukunci ko ana halaccin maganar nan da ake cewa idan mutum yana mutane ji da kai shi ma a yi mashi?
To a mene hukuncin wanda mai girman kai in yana maka kai mishi girman kai? Ni ma ina almajiri, duk da yanzu ɗin nan ma rigan almajirci ne, a kujeran almajirci nike, ba dan na fi kowa ba, sai dai kawai dan dai babin ka isar da alkhairi ga abin da Allah ya hore maka, ka sani ka sana ka faɗin ma wani ko ka tunatar da wani. Akwai nassin da na taɓa gani, tiha ala tiyahi fa inna tiha ala tiyahi sadaqa. Ka yi ma mai girman kai girman kai, domin yin ma mai girman kai girman kai wai ladan sadaka ne. To amma ni ban san isnadin wannan ba, kuma ban ga an jingina shi ga Annabi Muhammad ba, shi yasa gaba ɗaya ma ni ban kai ma in ce bari in nemo isnadin shi dan in san shin ya inganta ga Annabi ko bai inganta ba. Amma dai girman kai mummunan abu ne, ɗabi'a ne mai muni a musulunci, domin a yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala habatin min al-kibar ko mithqala dharratin min al-kibar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda a zuciyan shi akwai kwatankwacin ƙwayan komayya na girman kai baya shiga aljannan Allah. Sannan Alƙur'ani ya gaya mana inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah bai san mutum mai takama, mai jiji da kai, mai alfahari, ko da dukiya, ko da 'ya'ya, ko da dangane, ko da gari, ko da ƙabila, duka wannan shari'a baya son sa. Allah yana ce mana da manzo Allah yana cewa wa kunu ibadallahi ikhwana, dukan mu mu zamo bayin Allah ne, ƴan uwa na gari, kowa zai iya taimakon kowa. To kaga wannan shine abin da ya kamata kullum al'umma su zamo ka saɓaninka da mutum. Daga cikin manya-manyan malamanmu mashayikhina, daga cikin malamanmu na babban jami'a mu Al-Azhar Sharif, babban malami Sheikh Muhammad Abu Musa, Sheikhul Balaga, yana cewa ni ba ni da saɓani ga dukkan wani mutum wanda ya kasance ɗan uwana ne musulmi, ko da a matsala ce da muka yi saɓani da shi, To shi zatin mutumin ba ni da saɓani da shi, saboda musulunci ya hana ni. A ina ne nake da saɓani da shi? A iyakan wannan tunanin da ke kan shi na wannan nassin, iyakan wannan jizi'in ne nake da saɓani da shi. Amma a shauran wajaje da dama ni ɗan uwana ne, kuma abokin mu'amala na ne wanda muke addini ɗaya. Allah ya haɗa mu, Ƙur'ani ya haɗa mu, Annabi Muhammad ya haɗa mu, alƙibla ta haɗa mu, kuma musulunci ya ɗaure. To don haka mu rinka kallon irin wannan, zai rage mana saɓani, mu kawo mana ci gaba da samun alkhairi da yawa a cikin al'ummar musulmi da ƙasarmu gaba ɗaya. Allah ka tabbatar mana da shi.
Sai tambaya ta ƙarshe, wannan malam ya tambaya ne akan cewa wai me yasa ba a karanta suratul tabbat yada a sallah? Wai haramci ne ko dai?
Allah, me yasa ba a karanta suratu tabbat yada a sallah? Abu na farko da ya kamata mai wannan tambayan ya sani, tabbat yada aya ne min ayatillah. Duk wanda ya yi inkarin kalma a cikin suratu tabbat yada, in ya inkari da gangar, malamai suka jawo hankalin shi yaki, aka kai ma alƙali a kotun musulunci ya masa nasiha, ya jawo hankalin shi yaki, to zai sanya masa kaulasan akan ya bar musulunci, zai zamo ya fita a cikin musulunci. Don haka ya kamata mu sani, abu na farko aya ne daga cikin sura ne daga cikin surorin Ƙur'ani 114 nan, in ka cire tabbat yada zai zamo 113. Don haka babu wani dalilin da yasa za a ce ba a karanta ta. Tabbat yada ba ta da komi na wani abu wanda za a ce na shi'umanci ko menene, a'a, Allah ya tabbatar da ita ne don ta zamo mana izina. Idan ka ga ni'ima a 'yan uwanka, ko kai ka haifa ko an haife ka ne ko menene, ka rinka imani da shi, ka karɓa, ka san daga Allah ne. Wannan Abu Lahab ɗin yana matsayin baffan Annabi Muhammad, ƙanin uba ko wan uba. Amma lura da cewa Annabi Muhammad ɗan ɗa ne yake a wajensa, aka aiko sa da Alƙur'ani, ya tsaya ba ji ba gani ya yaƙi Annabi Muhammad. Matansa ma ta yaƙi Annabi Muhammad. Sannan ya tsaya ba ji ba gani, bai yadda a yaɗa addinin Allah ba. Daga ƙarshe sai ya saki harshen shi ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mummunan magana. Lokacin da manzon Allah ya zo ya tara mutane ya ce musu, in na gaya muku kaza za ku yi imani, in na ce muku kaza, duk manzon Allah ya ce musu, to ni manzon Allah ne, Allah ya aiko ni a gare ku. Ya tara lokacin da Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, kai ma ƴan makusantanka. Yana fita shi ya ce tabballaka ali hadha jama'atana, ya faɗi mummunan magana akan Annabi Muhammad na zagi, ya ce dan wannan ne ka tara mu. Yana gama faɗin wannan, Allah ya yi mishi zagi iri-iri, akai kace-kace da shi. Tabbat yada abi lahabin wa tab, ma agana anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab. Har matan shi da take ba da gudunmuwa sai da Allah ya tsine mata da sifanta ta. To wannan ya jama suran tana da ƙarancin kaga mai karatun Alƙur'ani yana yawan karanta ta, ba kamar irin suratul duha ba, ba kamar irin alam nashraha ba, ba kamar irin wannan ba, amma tana da matsayinta na Qur'ani ne, bai wa kai inkarin wani abu ciki. Sai dai kawai da yake tsinuwa ne da martani da aka yi akan wanda ya zagi Annabi Muhammad. Kaga shi ya zagi Annabi Muhammad so ɗaya, amma sai da Allah ya mai da zagin wannan mutumin, raddin da aka yi ma wannan mutumin ya zama ibada. Har mutumin ma da bai taɓa sanin larabci ba, sai ka samu ɗan Bahaushe yana tabbata da abi lahabin watab, da za ka tambaye shi ko malamin shi bai san menene ma'anar tabbat yada. Amma ga shi na tsine ma Abu Lahab shekara 1433. To kaga ya kamata mu kula, mu daina tsayawa kaga mutum ya tsaya ya kafe wannan ɗan yaron ne zai rinka yi, za mu ɗauke shi malami. Allah, to idan ka ce shi wannan ɗan yaron ne, abin da yake faɗi ɗan yaro ne? Nassin Ƙur'ani da ya ga kai yanzu ka wuce shekara 100 ne, shi ya jawo nassin Alƙur'ani ya shekara 1400 da wani abu, da kai da Ƙur'ani wa ya girma wani? Ya karanta hadisan Annabi Muhammad da suka yi wannan, wa ya girma wani? Ba shi ya kamata ka shekarun shi ba, ka duba girman abin da yake faɗi. Idan ya yi daidai da gaskiya ka ɗauka, wannan shine abin da ya kamata. Ɗa yakan iya ma uba nasiha amma bisa fuska mai kyau, kamar yadda uba zai iya yin ma ɗansa.
Duk haka dai mu zamo 'yan uwa, mu taimaki junanmu. Amma tabbat yada wata sura ne daga cikin surorin Alkur'ani, kuma duk wanda ya karanta ta sai ya samu ladan da Allah ya alƙawarin. Wanda duk ya faɗi harafi na Alkur'ani, Allah zai bashi ladan. Allah ya sa mun dace, Allah ya datar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi.